Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu yanzu nan muka samu labarin cewa Allah ya yi wa Alhaji Aminu Ɗantata rasuwa, wanda mutuwarsa ta yi matuƙar ɗaga hankalin al'ummar Najeriya baki ɗaya. Idan ba ku manta ba, a faɗin jihar Kano shine mutum na ɗaya, idan kuma muka ce a faɗin Najeriya shine mutum na biyu, wanda ya mutu ya bar dukiya mai tarin yawa, sannan kuma ya mutu ya bar 'ya'ya tara, sannan kuma ya mutu ya bar wasiya cewa da zarar ya mutu kar a kuskura a binne shi a gida Najeriya. A taƙaice a ɗauke shi a kai shi ƙasa mai tsarki, wato Saudiya, birnin Madina, a binne shi. Hakan ya biyo baya ne wajen wasiyar da ya bari. Bayan mutuwarsa, cece kuce ya yawaita a cikin arewacin Najeriya, musamman ma ɓangaren 'ya'yansa da kuma matarsa, inda hakan ya biyo baya ne wajen ganin cewa a yanzu rigimar rabon gado ta fara tsananta. Idan kuwa muka garzaya ta ɓangaren wato manya-manyan 'yan siyasar Najeriya, su kansu tun yanzu cikinsu ya fara kullar ruwa, inda suka fahimci cewa kuɗi ba komai ba ne a yanzu a cikin Najeriya. Ma'ana duk kuɗin da ka tara, haka zalika duk tsaron da ka tara, ka sani cewa fa idan lokacin ka yayi zaka tafi, musamman ma yanda suka ga cewa Alhaji Aminu Ɗantata a yanzu lokacin sa yayi kuma sannan ya tafi. Idan muka ɗauko abubuwa daban-daban, musamman ma ɓangaren rabon gado da iyalansa suke ciki a yanzu, daga mutuwarsa ko binne shi ba a yi ba, an fara cece kuce kan cewa lalle lalle a raba gado, ma'ana kowa isan inda dare ya mishi, musamman ma ɓangaren matarsa ta farko, inda ita ce ta fara bayyana cewa rabon gadon yana da matuƙar muhimmanci tun kafin a binne shi. Sai dai manya-manyan malamai daban-daban, musamman ma Sheikh Aminu Daurawa, ya bayyana cewa bai kamata a raba gadon sa tun kafin a kai shi ba. Idan ma za a raba gadon, ba laifi ba ne a bari a kai shi, in ya so sai a raba gadon nashi. Biyu daga cikin 'ya'yansa sun bayyana cewa su suna matuƙar buƙatar dukiya, musamman ma ɓangaren wato wasu buƙatu da suke da shi, da haka raba gadon yana da matuƙar muhimmanci, sannan kuma a yau yau ɗin nan kuma a take a yanzu suke buƙatar wayannan kuɗaɗe. Da haka a raba gado a taƙaice, kama yadda manajojin wato shi Alhaji Aminu Ɗantata ɗin ya bayyana, sun bayyana cewa wato suna yana da matuƙar ɗimbin dukiya, wanda dukiyar a yanzu ba su isa su bayyana cewa ga iya adadin ta ba, wanda ana kiyasin cewa ya mutu ya bar kuɗi sama da kimanin tiriliyan 65, sannan kuma ya mutu ya bar gidan mai mai suna gidan mai wanda akalla ya kai kimanin guda 207, sannan kuma again ya mutu ya bar katin katin gidan mai, wato ba safa ba, wanda suka sanu a cikin arewacin Najeriya, ya mutu ya bar kimanin guda 850, sannan kuma ya mutu ya bar motoci kimanin guda 3,553, sannan ya mutu ya bar gidaje a faɗin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya sama da kimanin 800, sannan kuma ya mutu ya bar kango mai sunan kango, wato kangon da aka gina, ma'ana ba a tare ba, ko kuma tsohon kango, wanda ya mutu ya bar kimanin guda 1,002, wanda akalla kasara ya mutu ya bar tsofaffin motoci sama da kimanin 1,223, sannan bugu da ƙari ya mutu ya bar filaye masu sunan filaye wanda sun kai kimanin guda 1,017. Alhaji Aminu Ɗantata ya mutu ya bar dukiyoyi masu tarin yawa, amma duk da haka iyalansa suna matuƙar wato matsuwa da a raba gadon nashi. Hakan ya janyo cece kuce kan cewa anya ko babu hannun iyalan nashi game da mutuwan nashi. Duk da dai an san da cewa mutuwa kwaf ɗaya takan zo, sannan kuma mutuwa takan zo a kowane yanayi, amma kuma mutuwar nashi ta zo da matuƙar abin mamaki, duba da cewa daga kwanciyarsa bacci ya faɗi ya mutu, ko mu ce bayan ya kwanta bacci ba a wayi gari da shi ba, inda hakan ya kawo cece kuce, sannan kuma ya kawo ƙananan maganganu a gurin iyalan nashi, musamman ma waɗanda ba su da galihu ko kuma wani abu makamancin hakan. Idan kuwa muka ce za mu garzaya ɓangaren abin da yake faruwa a cikin arewacin Najeriya, har yanzu arewacin Najeriya yana ci gaba da tsanaita, musamman ma ɓangaren rashin tsaro da kuma ɓangaren kashe-kashe da ake yi a cikin arewacin na Najeriya. Duba da haka ne muka samu damar tattaunawa da wani ƙasar gumin ɗan ta'adda, inda ya bayyana ainihin wato halinsa da kuma ainihin ta'annatin da yake yi a arewacin Najeriya, inda ya ƙara da cewa tabbas ba zai iya irga adadin mazajen da imai da su wato marasa aure ba a cikin Najeriya, sannan ba zai iya irga adadin matayen da imai da su zawarawa ba a cikin Najeriya, sannan kuma ya ƙara da cewa ba zai iya irga adadin wato yaran da ya mayar da su marayu a cikin Najeriya ba. A taƙaice dai ya bayyana cewa ba zai iya irga adadin mutanen da ya kashe ba a doron duniya, wanda ya bayyana cewa akalla ya kai kimanin shekara 35 yana wannan harka ta ta'addanci, daga harkar ta'addanci ya koma harkar garkuwa da mutane, daga ita kuma har ya riga ya riƙa ya koma cewa babu inda yake zuwa sai dai ya samu guri ya zauna, yaransa su ne za su shiga su fita su yi mishi dukkanin abin da ya dace. Bayan tattaunawa da shi, ya tona asirrika daban-daban, wanda a yanzu za mu haɗa ku da shi domin ku ji kalar tattaunawa da muka yi da shi da kuma yadda ya tona asirin shugabannin Najeriya.
Wannan da kuke gani kasurgumin ɓarawo ne na daji, kuma mai satar shanu, mai satar mutane, ya garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa. Yana ƙarƙashin ƙungiyar, ko in ce dabar wani kasurgumin ɓarawo wanda ake cewa Sani Muhindinge. Dubunsa ta cika, kuma Dama Hausawa suna cewa ƙarshen alewa ƙasa. Allah ya kama shi kuma gashi a hannu ya zo hannu. Ya yi bayanai da yawa, ya ce shi bai san sau nawa aka je ba, bai san iya mutanen da aka kashe ba, amma dai yanzu dubu ta cika. Ina so ka yi wa masu kallonmu da masu sauraronmu bayani. Ya sunanka?
Siraja Mamman nake.
Ka buɗe baki, Alhaji Sirajo.
Siraja Mamman nake.
Sirajo.
Ni dai ba taɓa kama ni.
Sirajo wa?
Siraja Mamman.
Siraja Mamman. Akwai wani suna da ake gaya ma?
Ni dai ba taɓa kama ni ba.
Wane suna ake gaya maka?
Siraja Kutuka.
Kutuka.
Ni dai ba taɓa kama ni ba.
Eh, sai yanzu.
Sai yanzu.
To me ya faru?
Kuma lokaci ne ya riga ya yi.
Lokaci ne ya riga ya yi.
Eh, saboda al'amura ne dai ga suna suka zo daban-daban daban wanda muka yi. Kuma tun da mun riga mun yi, mun sani kuma saɓani ne daga Allah. Amma muna roƙon Allah tun da Allah ya sa haka ta faru, abin da ban taɓa gani ba, an mani. Muna roƙon Allah tun da haka ta faru, Ubangiji Allah ka shirya mu, ka shirya bayan mu.
A wace daba kake?
Eh, Sani Mahudinge.
Ka buɗe bakinka.
Sani Mahudinge.
Sani Mahudinge.
Eh.
Shine shugabanku?
Eh, shine.
To kai ma an ce daba ce taka kake da ita kake cin karenka ba babbaka.
Muna dai tare.
Yara nawa ne a ƙarƙashinka?
Muna dai tare.
A wurinsa?
Ni, ni,
To, kai ne mataimakin shi?
Eh.
To, shi ma ɗin Allah ya yarda zai zo hannu.
To Allah ya yarda.
Eh.
To halin yau da gobe ko?
Yanzu yara nawa ne a ƙarƙashinku? Aƙalla za ku kai kuku nawa a cikin daji?
Ya yaran mu suna da yawa.
Za ku kai kuku 200?
Ƙila ma muna iya haurawa.
Za ku iya wuce 200?
Kwarai.
To ƙarfe bindiga fa?
To bindiga ƙila ba mu rasa 150.
Za su kai 150?
Eh.
To yanzu kai Kutuka, aƙalla ba a ƙasara ba, ka kashe mutum nawa yanzu?
A to ainihin yanzu.
Yanzu shekarar ka nawa dai a wannan sana'a?
Ina da 35.
35 kana yi?
Eh.
Ana wannan fashin dajin da kai?
A'a, ga da dai na fara dai.
Da farawa?
Eh.
Kana ɗan shekara 35 ka fara?
Kamin bindigun su zo ba.
Eh, kamun bindigu su zo.
To ai bindigu ga da baya suka zo.
Ba a taɓa kama shi ba sai wannan karan. To yanzu kidnapping, a'a, shekararsa 50. Waɗannan harkar sata da garkuwa da mutane ɗin nan, aƙalla ba ƙasar ba, ƙarƙashin shugabancinka ka kama ya kai mutum nawa?
To gaskiya ban iya gane saboda Ai abun nan na da yawa.
A'a, ka ɗan yi mana. Za su kai 100?
To ban iya gane ko su kai ko ba za su kai ba.
Wanda aka kashe fa? Wanda kuka shiga aƙalla ƙauyukan da kuka je kuka yi attack.
Su ma duka ban iya gane saboda abun nan yana da yawa kuma
Abun yana da yawa. To yanzu me za